Sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba, muna ɗan tattaunawa kan matsaloli da suka shafi al'umma a wannan Mahangarmu podcast ɗin da muke yi. Kwanaki mun yi magana da kai da ka kawo maganar da na ce insha Allah in Allah ya bamu iko za mu yi magana kanta. Kasancewar mu a matsayin mu musulmi, we are only reactive to abubuwa, wato sai abu ya faru sannan muke neman hanyar da za mu samu mafita. Ba mu ƙoƙarin kawo rigakafi, sai dai magani, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. So a naka tunanin, me kake gani matsalar? Menene tushen wannan matsalar misali?
Bismillahirrahmanirrahim. Ka san ko a Kur'ani Allah yana cewa idza azamta fatawakkal ala Allah.
Haka.
In kuka shirya, kuka ɗaura azama, plan kenan. Sannan sai ku yi tawakkali.
Ku dogaro.
Wato sai kun gama shiryawa sannan za ku yi. So addu'a, ko addu'a mutum yayi sai ya tashi. Wa qul i'malu, Allah yake cewa ka ce musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi aiki. In babu aiki, babu result. So kar kuma mutum ya tsaya, musulmi ba a taɓa sanin shi wai yana on the defensive ba. Musulmi ana so ya zama on the offensive, ba wai a yaƙi ba ko wani abu na cutarwa, a'a. Wato wurin tafarkin tunani a iske musulmi ne a gaba a wurin. Yin aiki masu kyau, ɗabbaka abubuwa masu fa'ida, ya kamata musulmi ne a wurin.
Kan gaba.
Amma yanzu mun kasance yawancin abubuwa sai an yi sannan sai mu kwafa. To dama abu ne mai kyau muke kwafa, babu komai. Saboda ba abu bane mara kyau ko wani abu haramun ko bid'a musulmi ya ɗauki abu da aka yi wanda yake da kyau ya shigo da shi har ya fa'idantu, ya gyara ma ibadun shi ko wani abu na addinin shi misali. Amma abun da yake bani mamaki shine wato hatta abubuwan wato da ba su da kyau, ka gane?
Na'am.
Muna ɗauka mu kwafa mu shigo da su cikin addini. So kaga matsalan. So mu yawanci muna jira ne sai an yi abu. To wata sa'i hatta complain mu, wato
Koke.
In muna koke akan wani abu da ba ma so, sai ka ga in ka tsaya kai analyzing, wato in ka duba abun da kyau, sai ka ga da mun yi abun da ya dace, da mun toshe wannan abun da ba zai faru ba.
Da ba koken.
Amma saboda baka yi ba, so yanzu kawai reaction ne, kana ihu ne bayan hari, in ji Bahaushe.
Na'am.
Yeah.
Lallai kaga wannan magana da kai, ihu bayan harin, sai ya tuna min harin da aka taso kawo ma musulmi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake tambayan shawarwari, har Salman al-Farisi ya kawo shawara. Kaga ai akwai ɗan tazara kafin yaƙin. Da yake sun riga da sun san an yi gangamin, sai suka shirya saboda kar a zo ana kukan. To wannan ya nuna cewa wato ya kamata mu tashi tsaye kenan wajen karance-karance, wajen lura da abin da muke al'amura da su, domin ƙoƙarin magance matsalar da za ta zo gaba ko kuma ƙara haskaka gabanmu kenan.
Kwarai, wani ma hadisi da zai ma taimaki wannan abin da ka faɗa shine hadisa na sallallahu alaihi wasallam da aka gama yaƙin Badar. In ba na yi mistake ba, shine ina ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu al'an naghzuhum, yanzu mu za mu rinka kai musu hari, ba za mu yarda su kawo mana hari haka ba. Misali, ina ga shine ko ba ko ma dai wani yaƙi ne, Annabi akwai Sallallahu alaihi wasallam akwai point ɗin da ya gane, ya fahimci cewa yanzu mu ne za mu kai hari, kan mu yadda su faɗo mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma of course Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai kai hari ba sai ya samu cikakken intelligence, wato bayanai ko Yawwa, cewa ma zai kawo wata maslaha.
za a kawo mishi harin. Na gane.
Yawwa, so kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna musulmai daga yanzu ba za mu zama muna reacting, dan wanda yake reacting, wato wanda yake sai an yi sannan yayi, wato kaman zai iya yiwa Kaman wani defeat, sign of weakness, wato Kasawa.
Defeat ne. weakness.
So ba abu bane mai kyau. Yanzu aka ga hatta tarbiyya, Musulmai mun bar abubuwan da ya dace. Mu yanzu ya koma ne hannun Turawa da television da wayoyi da Twitter da Instagram da abubuwan nan. Saboda me? Saboda mun kasa ɗaukan wannan proactive measure ɗin, wato mu tashi tsaye mu tabbata mun ɗabbaƙa yanda sunna yake. Yanzu wani gida ne za ka je ka iske kila a gidan an karanta Shama'ilul Muhammadiyya?
Gaskiya kalilan.
Misali, don a samu tarbiyyan Annabi a cikin yaran gidan. Babu. Dai har yanzu sai a hankali. To sai dai ka ji labarin wani abu, amma wai ka gani ka experiencing, babu. So problem ɗin shine Musulmai mun saki abun da ya dace. Saboda haka dole mu shirya duk wani harka da zai same mu, sai dai mu responding ko mu reacting: a sun yi kaza, a yanzu za a halatta kaza, a an bar yin an fa za a fara yin kaza. To ai saboda ku ba ku yi aiki ba ne, saboda wato thughra, gaps, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da wani metaphor, ya ce malamai ne in suka rasu sai a bar gaps. So yanzu kaga kenan aikin malamai ne su ilmantar da mutane masu ilimi a cikin addini, su ilmantar da wa'anda ba su da ilimi akan taya musulmi zai zama shine a kan gaba wurin tunani mai kyau wanda zai fa'idantar da jama'a. To amma mostly zaka ga saboda gaskiya san duniya ne da shantakewa, wato mun zama lazy. So ba wani aikin da muke so mu dai in wa'ansu suka yi sai mu ce, a wannan yayi ƙoƙari, masha Allah, sai a je sai a sa heart da smile a wurin ko da thumbs up, shikenan. Kaga ba comment ma, kawai da emoji.
Lazy, lazy, lazy way of abin nan.
So mun iya appreciating aiki mai kyau, amma ba mu ke yi ba.
Kaga wannan maganar kan sai tuna min wani waje da na taɓa karantawa, yake cewa Yahudawa sukan yi shiri na shekara 100 ko 150, duk da sun san cewa su ba za su ci moriyar ba, saboda 'ya'yansu da jikokinsu su zo su ci moriyar. Amma mu immediate gain ɗin, kamar yadda ka faɗa, son duniya, wani shuhura ko wani abu shi ke jawo mana irin waɗannan abubuwan. To a taƙaice yanzu, tunda ba jimawa za mu yi ba, zan so ka ɗan kawo waɗansu shawarwari wanda kafin mu rufe da kake gani ya kamata a ce mun yi, duk da cewa na ji ka kawo maganan malamai su tashi tsaye wajen ƙoƙarin ganin cewa sun karantar da al'umma. To on the part of su al'ummar, me ya kamata su yi?
Ka san manzadin ba a gyara al'umma mafi yawanci sai an gyara wannan micro institutions wanda suna da amfani.
Na gane.
Kamar family. Wato in mutane ba su gyara yadda suke aure da wa'anda suke aura da irin yaran da suke haihuwa, wane irin tarbiyya suke musu, za a yi ta samun matsalan nan. Ko kai ka gyara, in ni ban gyara ba, nawa za su jawa naka matsala. So kuma problem in is, ka san in ya zama na haka society yake, sai dai mutane su fara abin da ake insulation, wato bari kawai kare yara na tunda naka ba sa ji ka haɗu da kaga wannan. Kuma ba haka ake son society ba.
Ba zai yi ba.
Yawa, so issue in shine mutane su fara gane daga family ake gyara, wanda ko da a ce familinka, Allah ya sawaƙe, sun fita sun iske society mara kyau, saboda aikin da kai zaka ga kai Allah ya insulating ɗinsu saboda ka ba su tarbiyyar da Allah ya ce ka ba su. So abun ya fara tun daga nan ne, mutum ya gane in baya so ya zama always on the defensive, wato kullum kai kana cikin To kai Rigakafi tun farko, ka sa yaranka akan tafarki mai kyau, ka taimaka ma society wajen yin wannan, ka auri mace mai addini, in ma ilimi ne bata da yawa, in dai tana da addini, in ta zo sai ku tarbiyyantu akan addini.
neman magani. mafita.
Daga nan kuma za a iya samun changes in yanda na ce, ko da ba a samu institutional ba wanda na Allah ne wannan, wato amma duka al'umma, za a iya samun naka kuma ya ƙarfi, sai ka samu riba kai.
gane.
So bai kamata Musulmai su tsaya ba ba su da tarbiyya a cikin al'umma, kuma ba ma inganta tarbiyya, kuma ba ma magana akan shi.
Na gane.
Sannan kuma shi ne zai sa har mu fara kallon high things, wato ilimi, mu fara gane me ma amfanin research ko sai ya zamana ba kullum yi ake ana bamu ba, mu mun zama utilizers ko consumers, mu ne kawai a bamu mu karɓa. Yanzu duk wani secret inda duniya take so ta karɓa ko wa'yansu enemies in Musulunci suke so su karɓa.
Za su iya karɓa daga wayoyin musulmai.
Hankali kwance.
Saboda bamu da wani device, bamu da wani system, bamu da wani invention da ma zai ma iya protecting mu from a sace abubuwa daga wayoyinmu ko kuma a kitsa mana wani abu da bamu ma sani ba. Yanzu ko algorithm da ake yi irin na su Twitter, Instagram, Facebook, wato da programming ma na kan TV. Duk system ne wanda yana sauƙaƙa wa wanda ba sa son musulunci, ba sai sun yi faɗa da kai ba, sai su kitsa maka tunani ta hanyar abubuwan nan, kuma sun san yadda kake tunani saboda duk sun karɓi data akan abun da kake kallo, abun da kake ji.
Duk yanda kake tafiyar da al'amuranka an san yadda kake yi, so an san za a iya predicting me za ka yi.
Kwarai da gaske, wannan shine keyword in prediction. In suka yi predicting move in ka da datan da suka karɓa a kanka, to ta ina za ka wani wannan da su?
Gaskiya ne.
Ba ka iya wannan da su ba ko kai contending da wato attacks. To shi yasa za ga duk kawai mun zama sai dai mu ta responding kawai, mu ta zama reactive to abun da suke yi.
Ka kawo yanzu shawarwari guda biyu wanda ina ga su ne ma manya-manyan maganganu. Na farko, ka yi magana kan malamai su tashi tsaye su duba matsalolin al'umma da kuma su hangan ma al'umma gaba hanya mafita ko kuma nasara da za ta ci. Sannan kuma sai ka yi magana kan tarbiyya, wato tun daga gida kenan. Miji ya samu mace nagari, mace ita ma ta samu namiji wanda zai aure ta mutumi nagari, sai su samu tarbiyyan 'ya'ya. To wannan ina ga lallai shawarwari ne masu kima sosai, masu muhimmanci, wanda da shi nake tunanin za mu rufe yau.
Ga wani caveat akan malamai wanda yana da amfani, na yi haƙuri na katse ko na tsawaita magana akan wani. Dole ne sai malamanmu sun yarda da almashaqqa tajlibu taysir ko kuma zan fassara ko ad-dararu yuzal. Wannan duk malamai sun san wannan, ko ɗaliban ilimi sun sani cewa duk inda aka samu wahala dole a samu sauƙi ya biyo baya, haka shari'a ta yadda. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙa'idoji na usul ko na maqasid da duka duk sun shiga. Sannan kuma ad-dararu yuzal, duk inda aka ga harm, wato abu mai cutarwa, dole a cire shi, haka shari'a ta ce. So dole malamai su rinka yi wa musulmai yanzu facilitating su gane duniya ya canza. Dole sai attempts da ayyuka, efforts in musulmai shi ma ya canza ya fitting wannan lokacin, shine za mu rinka samun solutions na wa'annan modern attacks ɗin da ake yi, wa'yansu moral, wa'yansu ma har physical attacks. Gashi nan ba an saki bomba a ƙasashen musulmai nawa, musulmai nawa aka kashe a Iraq? Sun fi miliyan 1 aka ci. Afghanistan, saboda me? Saboda ana ɗaukan musulmai kaman kayan banza. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce za su kira kansu dan su yi lunch da ku. Saboda kuma har ma sahabbai suka ce ba ma da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kuna da, amma me ba ku da effect ne, ba ku da quality. To kaga quality of thought shi yake ba mutane quality of outcome in tunaninsu, sai su canza abubuwa. To malamai ne za su kuma su rinka emphasizing wannan.
To lallai wannan shawara ce mai matuƙar kima, mai mahimmanci sosai, wadda ita ma ina gani idan ba za ta zama matsala ba za mu yi magana kanta, wato yadda ka ce malamai su yi la'akari da irin zamanin da ake ciki wajen ƙoƙarin ba da fatawoyi ko kuma wani abu makamancin haka. To ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa ɗazu, za mu dakata a nan. Idan Allah ya sake haɗa mu nan gaba sai mu tattauna kan matsaloli kamar yadda muka saba. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta mana kurakurai, ya kuma ba mu ladan abin da muke yi da muke ji, da kuma ya sa aljanna ita ce makomar mu. Da wannan muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.